Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil faraja. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri na tambayoyin Alkur'ani da muke kawo muku daga wannan gidan TV naku mai albarka, Alwilaya. To insha Allahu, kamar yadda aka saba dai, muna tare da babban malamin namu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri. Insha Allahu za mu je a zuwa ga malam kai tsaye. Gafarta malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ina yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama irin ta addinin Musulunci tare da ɗan uwa da muke gabatar da wannan program ɗin tare da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da mu da ku baki ɗaya a cikin wannan program ɗin mai albarka.
To Samatu Doktor, tambaya ta farko a nan shine idan muka yi duba da ma'anar Rabbal Alamin, wato wanda yake nufin Ubangiji kenan, wato za mu ga cewa suna da ma'anoni da daman gaske, ko za mu ga cewa tana da ma'ana guda biyu. To ta yaya wannan ma'anan kuma za ta yi daidai da alam na zar da kuma wato alamu zar da kuma alam ta duniya da kuma alamu barzakh da kuma alam ta alkiyama, wanda idan muka duba za mu ga sun fi guda biyu, kuma alhalin an ce suna da ma'ana guda biyu ne, ma'anan kalmar alam tana da ma'ana guda biyu ne. To kuma nan za mu ga sun fi guda biyun, tun daga alam na barzakh, alam na duniya da kuma alamun zar da kuma alam na wancan Ubangiji kenan, za mu ga cewa sun fi guda biyu din. To don haka ta yaya za ta yi daidai da wannan ma'anar?
Idan muka duba za mu ga alamin shi kansa yana da ma'anar jam'i, saboda ba alamain aka ce ba. Da alamain aka ce zai kasance duniya guda biyu, amma lokacin da aka ce alamin da ma'anar kenan duniyoyi masu yawa, don haka ba yana nufin duniya guda biyu ba ne. Don haka shi alamin yana da ma'anar jam'i wanda yake da ma'anar dukka duniyoyi, wanda daga cikinsu akwai wannan duniyar da muke ciki da kuma ta gobe kiyama, har ma da duniyar ko kuma alam ɗin kafin wannan duniya ɗin da muke ciki, da ma'anar duniyar da ta kasance kafin wannan duniyar da muke ciki, da irin su duniyar barzakh kamar yadda ake cewa alamul barzakh, da irin su alamul mulk da alamul malakut. Duka wa'annan ana kiransu da alam, wanda idan muka duba za mu ga shi kansa alam yana da ma'anar jam'i da ma'anar duniyoyi. Ita ma alamin tana da wannan ma'ana. Ma'anar menene? Ma'anar duka duniyoyi. Don haka ma idan muka koma Alƙur'ani za mu ga cewar Alƙur'ani ya zo da wannan ma'ana ɗin, da ma'anar jam'i, da ma'anar na gaba ɗaya, na gama gari. Duk wata duniya za ta shiga cikin wannan ma'anar. Wanda in abin mu ba da misali ne za mu ga kamar yadda ya zo a cikin wannan aya ɗin take cewa wa qala fir'aun wa ma rabbul alamin. Lokacin da Fir'aun yake cewa Annabi Musa, wane ne ubangijin wannan duniyar? Sai Annabi Musa yake ba shi amsa da cewa, yanda ya kasance Alƙur'ani ya naƙalto mana ko ya hakaito mana jawabin da Annabi Musa ya bashi, inda yake ce masa qala rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma. Don haka a nan guri ɗin za mu ga cewar alamin ta zo da ma'anar ubangijin sammai da ƙasa da abin da yake tsakaninsu. Ta yadda za mu fahimci hakan lokacin da shi Fir'auna ya tambaye shi da cewar wane ne ubangijin wannan duniya ɗin, a nan guri ɗin sai muka fahimci ya ba shi amsa da cewar shi ne ubangijin sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu. Don haka alamin sai ta zo da ma'anar sama da ƙasa da abin da yake cikinta, ko kuma da abin da yake tsakaninsu, wanda za mu ga cewar gabaki ɗaya abubuwan da yake cikin wannan duniya ɗin ya zo da ma'anar alamin. Duk da a waɗansu lokuta ɗin a dai shi cikin wannan Alƙur'ani ɗin ita alamin ta zo da ma'anar kawai duniyar da ya kasance mutane suke cikinta, ba da ma'anar dukkanin duniyoyi ba waɗanda suke tsakanin sammai da ƙasa ba. A'a, duniyar kawai da ya kasance mutum yake cikinta ko kuma ɗan adam yake rayuwa a cikinta. Ta yadda ya kasance sauran duniyoyi da irin waccan ma'ana ta farko ba su zo a wannan ma'ana ɗin ba ta alamin a wani guri a cikin Alƙur'ani. Misali, kamar yadda yake cewa mun saukan maka da wannan Alƙur'ani ɗin litakuna lil alamina nadhira, wanda a nan guri ɗin alamin sai ta kasance ta zo da ma'anar mutane, ɗan adam, insan. Don haka sai ya kasance bata zo da ma'anar wani duniyar gobe kiyama ba, ko kuma wannan duniya ɗin, ko kuma waɗansu duniyoyi ɗin daban kamar yadda ta zo a ma'ana ta farko ba. Don haka a nan guri ɗin sai ta zo kawai da ma'anar ɗan adam. Don haka izuwa nan za mu ga cewar ita alamin ba tana da ma'anar duniyoyi.
Guda biyu ba ne, ballantana a ce sauran duniyoyi su ya za a yi da su ko kuma ba za su shiga cikinta ba. A'a, tana da ma'anar jam'i ne, don haka duka duniyoyi da muke da su za su shiga ciki. Sawa'un wannan duniya ce da muke ciki ko kuma waɗansu duniyoyin ne ko kuma waɗansu ko ma duniyar da ta kasance kafin wannan duniya ɗin. Sannan a wani lokuta ɗin a cikin Alƙur'ani tana zuwa da ma'anar dukkanin duniyoyi, da wannan duniyar da waɗansu duniyoyin da suke a tsakanin sammai da ƙasa, ko kuma ma waɗanda ya kasance sun gabaci wannan duniyar da muke ciki. Wani lokacin kuma tana zuwa da ma'anar ɗan adam, da ma'anar mutum, da ma'anar insan wanda ya kasance shi a cikin wannan duniya ɗin da muke yake rayuwa. Wani lokacin alamin tana zuwa da wannan ma'ana ɗin. Saboda me a nan guri ɗin take zuwa da ma'anar ɗan adam kawai ko kuma mutum ko kuma bashar ko insan? Saboda shi ɗan adam shi ne aka yi komai saboda shi. Saboda haka wani lokaci ɗin sai a ambaci alamin da ma'anar shi wannan mutum ɗin, saboda dukkanin komai da aka halitta saboda shi wannan insan ɗin ne. Don haka in aka ambaci alamin da ma'anar insan ko mutum ko ɗan adam, sai ya kasance ya yi daidai, saboda shi ne kamar hadafi na samar da komai a cikin ita wannan duniya ɗin. Wani lokacin kuma sai mu ga a Alkur'ani ya zo da ma'anar alamin da ma'anar dukkanin abubuwa da suke cikin ita wannan duniya ɗin. Wani lokacin kuma ya zo da ma'anar komai da komai da Allah ya halitta, kamar ya kasance tana zuwa da ma'anar Ubangijin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, da abin da yake tsakaninsu, da ma'anar kowace duniya da take tsakanin sammai da ƙasa, wannan duniyar da muke ciki ce ko kuma waɗansu duniyoyin ne daban waɗanda suke tsakanin sama da ƙasa, ko kuma waɗanda ya kasance sun gabaci wannan duniyar da muke ciki. Don haka a nan guri ɗin natijar da za mu kai gare ta shine a nan guri ɗin ba alamain ba ne, balantana a ce duniya ce guda biyu kawai, ta yanda za mu fassara cewar wannan duniyar da muke ciki da kuma duniyar gobe kiyama. Don haka waɗansu duniyoyi ɗin ba su shiga ciki ba. A'a, ba da irin wannan ma'anar ba ne, da ma'anar alamin ne, wanda kuma alamin yana ɗaukan jam'i wanda dukkanin sauran duniyoyi za su shiga ciki, kamar irin su alam zar da alamul mithal da alamul barzak da dukkanin sauran duniyoyi waɗanda ya kasance suna tsakanin sama da ƙasa ko kuma suna daidai da wannan duniyar da muke ciki ko kuma sun gabace ta. Don haka dukkanin sauran duniyoyi zai kasance sun shiga ciki a cikin wannan ma'anar ta wadda ta zo a cikin wannan aya ɗin, wadda take cewa alhamdulillahi rabbil alamin.
Menene ma'anar kalmar munji, kuma wa ake nufi da munji, kuma shin an kira fiyayyen halitta da munji a Alkur'ani? Wannan ita ce tambayan da za mu je zuwa ga Samatu Doktor insha Allah.
Idan muka duba a cikin Alƙur'ani, lokacin da ake yi wa Annabi Isa bishara da annabin da zai zo bayansa, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba a ambaci Annabi Muhammad da suna mai ceto ba, munji da ma'anar mai ceto ba. A'a, an ambace shi da suna Rasul, ɗan saƙo ko kuma ɗan aiki, wanda za mu ga haka yake zuwa a kan sauran annabawa. Lokacin da ya kasance ake yi musu bishara da annabawan da za su zo bayan su, ana ambatar su da suna Rasul, 'yan saƙo ko kuma wanda suke ɗauke da saƙo wanda za su zo bayan su. Khususan ma idan ya kasance ana musu bishara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ana ambatarsa da suna ɗan saƙo, bi rasulin, ɗan saƙon Allah wanda zai zo da saƙo. Ba a ambatarsa da munji ko kuma mai ceto da Hausa. Kamar yadda za mu gani a cikin wannan ayar take cewa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Don haka a nan aya ɗin za mu fahimci cewa bahasi ɗin shine rasul ne zai zo, mai saƙo ne ko kuma ɗan saƙo ne zai zo, ba munji ba, ba mai ceto ba, wanda take bayyana cewar akwai shi wanda zai zo bayan shi Annabi Isa, wanda sunansa shine Ahmad, wanda shi annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sunansa Ahmad a sama. Don haka a cikin wannan aya ɗin sai ya kasance an ambace shi da suna Ahmad, wanda zai zo bayan Annabi Isa, wanda ake wa Annabi Isa bishara da zuwansa, kuma aka ambace shi da suna Rasul, ba a ambace shi da suna munji ko mai ceto ba. Don haka a taƙaice a daidai wannan gaba ɗin, kamar yadda muke bawa mai tambaya amsa, ba a ambaci sunan fiyayyen halitta da munji ba a cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya. Duk inda ake bishara ana ambatarsa ne da suna Rasul. Lokacin da ya kasance ana bishara ko kuma ana sanar da zuwansa, ana ambatarsa da suna Rasul ne ba munji ba. Amma kuma idan muka ƙara duba za mu ga cewar a haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai ceto ne, ba ma shi kaɗai ba, dukkanin annabawa masu ceto ne, sai dai kawai ba a ambace shi da wannan sunan a cikin Alƙur'ani ba lokacin da ake bisharar zuwansa, wanda za mu tabbatar da cewar shi mai ceto.
Ɗin ne, kamar yadda a Alƙur'ani Allah yake cewa huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kullih. Kaga a nan guri ɗin Allah yana cewa ya turo da ɗan saƙonsa wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda ya galaba da addinin da ya zo da shi ko kuma da saƙon da ya zo da shi ko da shari'ar da ya zo da ita akan dukkanin sauran addinai ko kuma shari'o'i, wanda wannan addini ɗin wanda zai yi galaba akan dukkanin sauran addinai ɗin, da ma'anar dukkan wani tunani, dukkan wani abu wanda bai yi daidai da shari'a ba, to ya kasance ya yi galaba a kansa. Da haka sai ya kasance shari'a da addinin da tunanin da fiyayyen halitta ya zo da shi sai ya yi galaba akan wa'annan addinoni ɗin ko kuma wa'annan shari'o'i ɗin ko kuma tunaninnika ɗin. Abin tambaya a daidai nan guri ɗin shine, shin wannan galaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata wadda za ta haƙaƙa ta hanyar fiyayyen halitta akan sauran addinai, shin ta haƙaƙu ko bata haƙaƙu ba? Za mu iya ba da amsa da cewar zuwa yanzu bata haƙaƙu ba, bata tabbatu ba. Amma hakan ba yana da ma'anar daman cewar lokacin da aka aiko fiyayyen halitta da cewar zai yi galaba akan sauran addinai ba da saƙon da ya zo da shi shine da ma'anar a wannan shekarar da aka aiko shi ko kuma a wannan zamanin da aka aiko shi ko kuma a wannan rana ko wannan sa'ad da aka aiko shi zai haƙaƙar da wannan galaba ɗin ba, ko kuma a wannan ƙarni ɗin ba. A'a, ba haka ake nufin alƙawari ɗin ba. Alƙawari ɗin sake yake, babu ƙaidi, mutlaq ne. A'a, wannan alƙawari ɗin zai haƙaƙu ne a hannun munji ɗin ko kuma mai ceto ɗin da zai zo bayan fiyayyen halitta, wanda zai cike ko ya cikashe aikin da fiyayyen halitta ya fara ko kuma ya zo da shi. Wanda a haƙiƙanin gaskiya shi sunan munji ko kuma mai ceto sunan Imamu Zaman ne, ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Amma ba sunan fiyayyen halitta ba ne kamar yadda mai tambaya yake tambaya, wanda muka tabbatar da cewar shi fiyayyen halitta lokacin da ake bushara da zuwansa ba a kira shi da munji ba, sai dai an kira shi da rasul ne. Amma hakan ba yana nufin cewar shi ba munji ba ne. Amma munji ɗin wanda aka kira da suna munji shine Imamu Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Amma shi Imamu Zaman wanda shine munji ko kuma mai ceto na haƙiƙa, wanda a hannunsa ne haka ɗin zai tabbatu, wannan galaba ɗin da Allah ya yi alƙawari za ta haƙaƙu ta hannun fiyayyen halitta, wanda muka ambaci cewar ba ana nufin a wannan lokaci ɗin ba ne. To a haƙiƙanin gaskiya za ta haƙaƙu ne a hannun Imamu Zaman, wanda ya kasance dukkanin a'imma su ma masu ceto ne, da annabawa dukkansu masu ceto ne, kai da shi kansa fiyayyen halitta dukkansu masu ceto ne. Amma wanda aka kira da suna munji kuma mai ceto na haƙiƙa wanda ceto zai haƙaƙu a hannunsa shine Imamu Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wanda za mu ga cewa gabaki ɗaya ba ma fiyayyen halitta ba kawai, gabaki ɗaya alƙawarurrukan da aka yi wa annabawa da a'imma da fiyayyen halitta akan haƙaƙuwar galabar saƙonsu akan sauran addinai ko shari'o'i ko tunaninnika yana haƙaƙuwa ne a haƙiƙa a hannun Imamu Zaman, wanda shi aka kira da munji. Don haka a daidai nan guri ɗin za mu kai ga natijar cewar babu bambanci, fiyayyen halitta shi ma munji ne, mai ceto ne, a'imma ma su ma masu ceto ne, annabawa da mursalai dukkan su masu ceto ne, kuma dukkansu sun yi aiki wanda zai haƙaƙar da wannan ceto ɗin. Amma sai dai su ba a kira su da masu ceto ba. Akwai wanda aka kira da menene, da mai ceto, wanda shine Imamu Zaman, kuma wannan ayyukan da suka yi na ceto ɗin a hannunsa ne wannan alƙawarin na Allah zai haƙaƙu, wanda ya kasance an musu wannan alƙawarin na Allah da aka yi musu na cewar za su yi galaba, sannan kuma ya kasance alƙawarin Allah ya haƙaƙu na galabar da za su yi akan sauran addinai, to a hannun shi wannan Imamu Zaman ɗin zai tabbatu, zai haƙaƙu. Don haka a daidai nan guri ɗin za mu fahimci cewar a'imma da mursalai da anbiya da fiyayyen halitta gabaki ɗaya sun faro aikin da zai haƙaƙar da wannan alƙawari ɗin da wannan galaba ɗin na shari'a ko na addini ko na tunanin da suka zo da shi wanda Allah ya alƙawari, sun faro wannan aiki ɗin, amma harƙaƙuwar wannan aiki ɗin da tabbatuwarsa a zahiri da a kharij a bayyane yana haƙaƙuwa ne a hannun Imamu Zaman, wanda shi aka kira da munji, mai ceto. Don haka a nan guri ɗin za mu fahimci cewar gabaki ɗaya ayyukan da annabawa suka fara, wanda a cikinsu akwai fiyayyen halitta da a'imma, dukkan waɗannan ayyuka ɗin da suka yi sun kasance ayyuka ne na ceton al'umma, amma haƙaƙuwar al'amari ɗin zai haƙaƙu ne a hannun shi Imamu Zaman. Don haka fil haƙiƙa su ma za su kasance masu.
Ceto ne, amma a hannun wa ceton zai haƙaƙu? A hannun Imamu Zaman. Don haka su ma za a kira su da masu ceto, shi ma kuma mai ceto ne, sai dai su ba a kira su da masu ceto ba, shi ne aka kira shi da mai ceto. Amma ayyukansu ayyuka ne na masu ceto, kuma sun ceci al'umma ɗin, saboda sai da suka fara yi ne sai shi Imamu Zaman ya zo ya ƙarasa, wanda a hannunsa ne wannan alkawari ɗin na Allah na galaba ya tabbatu. Ta yadda za mu ƙara fahimtar cewar ba zai yiwu a ce Imamu Zaman ayyukansa sun yanke daga ayyukan da magabata suka gabatar na daga fiyayyen halitta da sauran annabawa da a'imma ba, wanda hakan zai kasance kamar babu wani abu da ya faru, shi kaɗai ne ya zo ya tabbatar da adalci da ceto wanda ya kasance ya haƙaƙu a hannunsa. Wannan ba zai taɓa yiwuwa haka ɗin ba. Zai kasance shi kamar ya kasance ciko ne ko kuma cikamako ne na ayyukan da ya kasance wa'annan bayan Allah ɗin, wa'annan annabawa ɗin da a'imma da fiyayyen halitta sun gabatar na ceton al'umma, sai ya haƙaƙar da shi a hannunsa, wanda hakan zai nuna cewar menene aikinsa ya faro ne tun daga su a'imma da mursalai da anbiya da fiyayyen halitta, sai ya kasance yanzu shi ya haƙaƙar da shi ne, wanda shi ne aka kira shi da menene? Mai ceto. In muka duba muka ga, za mu ga cewar akwai ayyuka da dama da a'imma da annabawa da suka yi, misali abin da ya shafi Ashura, irin sadaukarwar Imam Husaini, da abin da ya shafi irin kamar su Imam Sadiq, irin yada ulum da maktaba ta Ahlul Bait da suka yi, duka waɗannan ceto ne da suka yi na al'umma da yada abin da zai kasance ya ceci al'umma. Amma wannan ceton da wannan alkawarin da Allah ya yi na samar da galaba akan sauran addinai ba zai haƙaƙu ba sai a hannunsa. Don haka ba zai taɓa yiwuwa ya kasance mun raba tsakanin su waɗanda suka gabaci Imamu Zaman da kuma shi Imamu Zaman ba, na daga ayyukansu ko kuma da abin da suka tashi da shi ba. A'a, abu ne wanda ya kasance guda ɗaya, su sun fara ne, shi kuma ya ƙarasa. Su ba a kira su da munji ba, shi kuma aka kira shi da munji, mai ceto. Wanda za mu ga sun yi ayyuka da yawa irin sadaukarwa da ijtihadi da ba da ƙoƙari gurin haƙaƙar da wa'annan ayyuka ɗin, domin shi kansa in Imamu Zaman ya zo sai ya kasance al'amari ɗin ya tabbatu a hannunsa. Wanda da ba dan sun tashi da wa'annan ayyuka ɗin ba, da wannan sadaukarwa ɗin ba, da wannan karantarwa, da wa'annan ba da jini da fitowa ɗin da suka yi ba kamar na Imam Husaini, zai kasance haƙaƙuwa al'amari ɗin shi ma a hannun Imamul Asr wa Zaman ba zai samu haƙaƙuwa ba. Don haka abin da muke so mu kai a ƙarshe natija shine, lokacin da aka yi wa Annabi Isa bisharar zuwan fiyayyen halitta, ba a ambaci annabinmu da suna munji ba, bal an yi wa Annabi Isa bishara da cewar za a turo rasul wanda sunan shi Ahmad, kamar yadda ya kasance ya zo a cikin Alƙur'ani.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke gabatar muku, wato na amsa tambayoyin Alƙur'ani, wanda muna muku fatan alkhairi da fatan mun ƙaru da mu da ku baki ɗaya a cikin wannan shiri. To a nan ne za mu nannaɗe taburman shiri ɗin, insha Allah sai Allah ta'ala ya kai mu a shiri na gaba da za mu sake haɗuwa da ku insha Allah. Muna ma Samatu Doktor shi ma godiya da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.